Muna sallama ga 'yan uwa jama'ar musulmi domin isar da wani saƙo ga duk 'yan uwa musulmi Tijjanawa, almajiran Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara da shi, waɗanda suke tafiya akan gurbinsa daidai na tsayawa tsayin daka a yi aiki. Dangane da abubuwa da suka faffaru a 'yan kwanakin nan da suka wuce, to sakamakon tattaunawa tare da shugabanni tun daga ‘ya'ya na jiki, ‘ya'ya na ruhi, masoya, manya da yara, na kusa da na nesa, da wasu abokai, da dubunnan ɗalibai, da kuma zama da muka yi da wasu manyan 'yan siyasa, ainihin wato babu laifi na ambaci suna mai girma sanatan kudu ta Kano, Kawu Sumaila, da sauran wasu, da kuma zama da muka yi musamman da jami'an tsaro dangane da abubuwan da suka gudana, cewa kamar yadda aka faɗa, alhamdulillah, yanzu mun zauna da su cewa to sun ji yadda abubuwa suke, to kuma sun yi alkawarin cewa do Allah a ja layi, a ja layi, a yi kira ga 'yan uwa masoya jama'ar mu gaba ɗaya, kowa ya kwantar da hankalinsa, an riga an kamo bakunan zaren. Insha Allah ba za a ƙara jin an taɓo ainihin wato sunan wani an yi wata magana ba daidai ba a kansa. Su ma za a gaya musu cewa a kare alfarmar rayayyu da waɗanda suka mutu, malamai, shehunnai. Ba za mu ƙara dama ba aikinmu ba ne, ba za mu ƙara taɓa wani da wata magana mara daɗi ba, dama kamar yadda na faɗa. To su ma 'yan uwa su ja layi, kada su ƙara taɓa mutuncin wani shehi ainihin na kusa ko na nesa, rayayye ko wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi. Samari, ‘ya'yanmu, ɗalibanmu, kowa ya kwantar da hankalinsa, babu ainihin ci gaba da yin wata magana da mai da martani, babu maganar wata ramuwa, ba maganar ci gaba da tattauna wani abu da ya shafi waɗannan abubuwan da aka yi, don a samu zama lafiya, a samu kwanciyar hankali a ƙasarmu da sha'anin addininmu. Saboda haka mun ɗauki wannan alkawarin, kuma in Allah ya yarda muna sa ran 'yan uwa masoya gaba ɗaya kowa ya kwantar da hankalinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya bayar da nutsuwa, ya bayar da kwanciyar hankali. Wannan shi ne ainihin saƙon da Allah wanda ya ji ya gaya wa wanda bai ji ba. Kada wani ya ce zai ci gaba da wata magana akan waɗannan harkokin. An samu bakin zare. Ainihin mu ba za mu ci gaba da wata magana ba, su ma ba za su ci gaba da wata magana ba. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu nutsuwa, ya ba mu kwanciyar hankali. Shugabanni na tsaro na fili da na ɓoye, da ainihin gwamnatocinmu, da kowa da kowa, sarakunanmu, da malamanmu, da ɗalibanmu, da ma'aikata, Da kowa a ci gaba da zama lafiya. Ina nanatawa, don Allah kar wani ya ce zai ci gaba da ba da wani martani akan wata magana da wani yayi, saboda alkawarin da muka yi kenan da 'yan uwa cewa shi kenan magana ta ƙare. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora, ya ƙara ba da nutsuwa da kwanciyar hankali. Kamar yadda na faɗa, ni ne ɗan uwanku, masoyinku, Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawiyul Aujari, ɗaya daga cikin almajirai khadimai na Shehu Malam Manzo. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.